Wai me ke sanya gidan fursuna ke guduwa daga gidan fursuna a Najeriya, duk da cewa akwai jami'an tsaro waɗanda ke tsaron su? Gidan fursuna sun ci gaba da guduwa daga gidan fursuna kamar yadda suka saba. Kusan kimanin in gidan fursuna guda 16 suka gudu daga gidan fursunan Keffi da ke jihar Nasarawa. Ba wani abin ban mamaki ba ne a Najeriya, domin a tsohon mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari, farin gidan fursunan da ke Kuje, wanda yana ɗaya daga cikin gidajen fursunan da ake tunƙaho da su a Najeriya, ɗaya daga cikin manyan gidajen fursunan da suke da tsaro a Najeriya. Aka kai hari a wannan gidan fursunan, aka fitar da wasu da dama daga cikin manyan-manyan 'yan Boko Haram. Na 'yan watan da gabata aka yi ruwan sama masu ƙarfin gaske wanda ya sanadiyar rushewar gidan gyara halin da ke garin Suleja. Da dai ruwan sama an yi su ne da daddare, sakamakon ƙarfin ruwan ne fa ya rurrushe ginayen da suke gidan wannan fursuna. Hakan ya baiwa 'yan gidan fursunan nan damar tserewa daga wannan gidan fursunan da ke garin Suleja. Inda ko a yanzu kimanin 'yan gidan fursuna guda 16 ne suka gudu daga gidan gyara halin garin Keffin da ke jihar Nasarawa. Wannan ma gidan fursuna ne da ke jihar Ogun wanda gina su ta faɗa 'yan watannin baya 'yan gidan fursunan suka tsere. Wannan gidan fursunan na garin Keffi an bayyana cewa fa 'yan gidan fursunan ne suka yi ba ta kashi da waɗanda suke tsaron su. An su samu nasara akan jami'an da suke tsaron su, daga nan ko suka cika rigar su da iska. Babbar tambaya, sakacin gwamnati ne ke sanya wannan abin ke faruwa ko kuma sakacin jami'an da suke tsaron gidan fursuna? Mu haɗe a comment section.